Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuciya sai ga Sayyidina Umar ya ɗauko attaura yana karantawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, sai yana kallon sa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dandanan sai idan manzon Allah ya yi ja, ran manzon Allah ya ɓaci. Yau ga Alkur'ani kaje kana karanta attaura, ita attaura kawai alaƙa kada ita kai imani da ita, amma abin karantawanka shine Alkur'ani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yawa Sayyidina Umar ya ce, ina rantse maka da Allah, ba ma kai ba, hatta shi wanda aka saukarwa attauran shine Annabi Musa, wallahi da yana raye ba zai samu tsira da rahama ba sai ya bi ni. Wannan ita ce alƙawarin. Ya ce wa Sayyidina Umar, haka na zo muku da wannan shiriyar, wannan littafi, wannan alƙur'anin, faratar lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Haka na zo muku da ita faratar, rananta kaman daranta yake, daranta kamar rananta yake, ba wanda zai kauce ma wannan shirya sai halakakke. So nan za mu iya cewa wannan wasici da Annabi Isa ya yi wa Nasara a zamaninsa, to ba wanda zai zamanto cikakken mabiyin Annabi Isa na keke da keke sai ya yi imani da Annabi Muhammad. Duk mutumin da bai ibada gaskiya ga Annabi Muhammad ba, ka faɗa ka ƙara cewa shi ba masoyin Annabi Isa ba ne, kuma shi ba mabiyinsa ba ne. Domin shi kanshi Annabi Isa ya sallama, domin shi ma manzon Allah da ya zo sai da Allah ya kallafa mishi cewa ya yi imani da littafan da duk aka saukan musu. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi, sai ce me? Wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaga a nan amanar rasulu, waye rasulu din a nan? Shine Annabi Muhammad. Kenan shi ma sai da aka lizimta masa at-Taura, Linjila, Zabura, dole ya ba da imani da shi kuma ya sa mabiyansa su yi imani da shi. Kaman yadda su ma annabawan bayan da suka zo imaninsu bai zanto imani ba sai da suka ba da gaskiya ga abin da aka sauko wa Annabi Muhammad. Tun kafin su ga abin da aka sauka din, amma sun ba da gaskiya gare shi. Sannan sun yi bishara. Sannan wannan bisharar da Annabi Isa ya yi, sai dai salo aka canza masa, yana nan taku da taku, kamu da kamu, hatta a cikin littafan nasu Old Testament da New Testament. Sai dai in sun zo za su ce maka babu sunan Annabi Muhammad a ciki. Amma haƙiƙanin gaskiya, tunda dai za ka tambaye su a kowannen alƙawarin da Annabi Isa ya yi ko babu, gaskiya shine akwai. Amma sai dai za su ce maka ba Annabi Muhammad ake nufi ba. Iya magariyar tikewan duk wani Kirista sai ce maka ana nufin Holy Spirit ne, amma ba Annabi Muhammad ba ne. Saboda haka an faɗa, if you keep my commandment, I will pray to Father to give you another comforter. To wannan duk jawabin sai su ce maka ai comforter aka ce, ba Prophet Muhammad ba. To zai ka ce, to yanzu shi dai wannan Bible din da Turanci aka saukar da shi? Amsa, ba da Turanci ba ne. Sannan Annabi Isa yaransa Turanci ne? Kenan ita ma Bible din translation ne. To ya baka amincin cewa ba canza suna akai ba? To kenan idan kana so mu nuna maka suna Annabi Muhammadu ziliyan, to kawo mana littafin da aka saukar wa Annabi Isa da yaransa. To daga nan ne sai mu gane akwai sunan ko babu. A mafi yawan Kiristoci ba san ma yaran Annabi Isa ba, sun ɗauka Turanci yake yi. Bai ma san Turanci ba tun da yake, bai ma san ta ba. Turanci ya yi bakuwar labari, sabon labari ne. To tun da kaga ya littafin da Turanci ne ko? Amma wa hadha qur'anun arabiyyun bi mubin. Annabi Muhammad balarabe ne kuma Qur'anin bala. To ina littafin da aka saukar wa Annabi Isa da yaransa? Ko yaran nasa bata da valo ne? Muku ga ta nan littafi Allah ya saukar da yaran Annabi Muhammad, kuma balarabe ne. So kaga tun daga nan an bata, tun daga nan an wa. Ɗazun nan kafin in fito nake sauraron jawabin wani Kirista, yake wa yanki wansa Kiristoci wa'azi da nasiha, yake cewa ya kamata mu dage mu dawo mu ji tsoron Allah. Yace shi dai ya kasa ganewa. Yace to akwai saɓani, wasu su ce shi wannan Annabi Isan, Jesus ɗin da muke bi, wasu sun ce baki ne, wasu sun ce fari ne. Yace to ni na fa fahimta ma hakikanin ma sanin waye Jesus ɗin ma ba a sani ba. Yace na biyu kuma kowa da irin hoton da yake da shi a matsayin Jesus, wannan yana da wannan kalan, wanda yana da wannan kalan, kuma daga ƙarshe ma shi mai hoton ya fito ya ce da Allah ba shi ba ne, a haƙuri ya daina yaɗa hotonsa. Ya ce to saboda haka su kuma musulmi, ya ce kuma ya fahimci Annabi Muhammad kafin zuwan Annabi Muhammad ai Annabi Isa ya riga sa zuwa.
Amma ba a samu hoton Annabi Muhammadu ba ne za a samu hoton Annabi Isa? Ya ce shi gaskiya abin nan fa yana dan caza mai kai ba. Kirista ne. Ina da jawabin sa haka a TikTok, haka yake jawabi, ya ce gaskiya ya kamata mu dawo mu sake nazari, a sake zama. Ya ce Annabi Muhammad dai ya zo ne bayan wucewan wa Annabi Isa. To amma kuma ba wani musulmi duk duniya da yake da claim yana da hoton Annabi Muhammad. Ba wanda yake da shi. Kai sahabban ma da suka rayu a gabansa, wani sahabi ya ce na rantsi da Allah, idan na zo na kalli Annabi Muhammad, ya ce in ka ba ni biro da takarda ban iya zama maka shi, saboda kwarjinin da yake mana ya fi ƙarfin mu iya zana maka hotonsa. Kaga ce saboda me? Yace saboda ba ma iya ƙura masa ido, saboda in ka kalli manzo Allah kwarjini zai cika maka ido, sai dai ka sauke idonka. Sallallahu alaihi wasallama. Suka ce mu duk cikin sahabbai ba wanda yake iya daga ido ya ƙura wa Annabi ido sai mutane biyu zuwa uku, ko dai Abubakar ko Umar, da yake wayannan surukansa ne, ko Uthman. Amma duk sahabbansa in suna kallon manzo Allah ba sa iya cika ido da shi, bare kuma ka iya wa. Yace na je in je in dawo, ya ce in ka ce in sifanta ma manzo Allah ban iya sifanta ma shi saboda cikan kwarjinansa. Yace to yanzu shi wannan kirista ya ce to yanzu hoton Annabi Muhammad bai samu ba, to amma ya aka shi Annabi Isa na shi ya samu, kuma a lokacin ba kyamara. Mu gwamma mu ma muna da dalilin da za a samu wani architect ba a musulunci haramun ne a suranta hoton wani sahabi ko wani annabi. A musulunci ba a bukatan wannan, gwamma ma wasu sun dai sassauci ko hoton wani annabi. Amma misali da ya halatta a yi zanen ko wani a samu ƙwararren mai zane ya zo ya dubi Shama'ilul Muhammadiyya, ai a ciki ne aka zayyano ya sifan manzan Allah yake, halittansa, kaurin gemunsa, faɗin fuskarsa, duka komai sai da mai Shama'il Muhammadiyya ya zayyano su. A samu wani ƙwararre a gaya mashi ko za zai zana, to zai zana daidai yadda aka zayyana a cikin Shama'il Muhammadiyya manzan Allah. To amma sai dai ba bai halatta ba. To kaga mu muna da ma proof, muna da hujja game da yadda waye manzanmu. Shi ko wancan bai da cikakken hujja ma, shin Annabi Isa fari ne ma ko baki ne? Jesus ma da yake bi an samu saɓani a kansa shi ma. So a taƙaice ashe wasicin da Annabi Isa ya a nan wajen, to sai ce musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, sai ce mi wa mubashiran bi rasulin ya'ti ba'd ismuhu Ahmad. Sunayen Annabi Muhammad da ya zo cikin Qur'ani guda nawa ne? Guda huɗu. To zayyana mana su a kowace sura. Eh? A cikin akwai a wani sura? Fatihi Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Akwai wata sura? Eh? Safi? Eh, wannan muke wannan Suratul Fath shine Muhammadur Rasul. Suratul Qital, Suratul Qital shine Suratul Muhammad. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Mun samu na biyu. Sura na uku, Suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Sura na huɗu, Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qitilan kalabtum ala. Mun samu sunayensa Muhammad, wato qarar Muhammad su huɗu, wanda ya cika da na biyar shine Suratul Safi, Ahmad. An fahimta? To wayannan su ne sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo cikin Qur'ani. Sai kuma sifofinsa ko kuma wasu inkiya da ake masa da ko muddathir ko muzammil, an fahimta, ko ya ayyuhar rasul, saboda girmamawa gare shi. To aya gaba sai ta ce wa man azlamu, wa ya kai zalincin mimman iftara ala Allahi alkaziba, wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya zo ya ce a bauta ma wani koma bayan Allah, ya sa wa Allah kishiya, ya ce kuma hanyar da za a ba a riski Allah kenan. Wa ya kai ƙarya, wa ya kai zaluncin wanda ya wannan aiki? Babu wanda ya kai zaluncinsa. Amma kuma wa huwa yud'a ila islam, alhali shi kuma wannan manzo yana kira ne zuwa ga musulunci, yana zuwa kira ne zuwa ga tsarkake Allah, yana kira ne zuwa ga tauhidi.
Wallahu la yahdi al-qawma zalim. Dalilin hakan ne Allah ya ce wanda suka kirkiri ƙarya gare shi, Allah baya shirye da mutane azzalimai, domin azzalimai ne su. Mutum ya kirkiri ƙarya ya jinya yau wanda ba ma kafirai ba, hatta masu da'awar musulunci yau suna kirkiran ƙarya su jingina wa Allah. Ka duba yadda aka ciki mala in ba din kariya ga addini ba, ko irin ƙarerayin da ake da sunan annabi ko da sunan musulunci, da yau za ka nemi musuluncin ma ka rasa. Ka rasa ma wani musulunci ne annabi ya zo da ita, wani musulunci ne Abubakar da Umar suka zo da ita, saboda kowa ya dage ya tara ƙarerai da ya kare mummunan aƙidarsa da shi. Wani zai zo yana zo ya ce maka ya haɗu da annabi ya ba shi kaza da kaza. Wani ya zo ya ce maka a shi ne wane wane na annabi. Kuma duka wannan ba aya ba hadisi. Kuma dukkaninmu mun yarda cewa duk abin da za mu gan shi cikin Kur'ani to shine gaskiya. Abin da yake wajen Kur'ani ba gaskiya ba ne. Wanda ya kirkira wa Allah ƙarya alhali shi wannan manzon yana kira ne zuwa gawa musulunci. Sai Allah ya ce to amma fa manufarsu shine yuriduna liyutfi'u nurallah. Kullum burin arna da kafirai shine so suke su dishe hasken Allah, domin a wayi gari musulunci ya daina existing. Dama hagu, dare da rana suna makirci domin su dishe wannan hasken na shiriya da annabi ya zo da ita. Amma Allah ya ce alkawari ne, wallahu mutimmu nurihi. Allah yana da alkawarin zai cika haskensa. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so sai Allah ya cika haskensa. Shi yasa gashi nan duniya irin taron dangi da ake wa musulunci da musulmi, wallahi inda musulmi kadai su ne Allah ya ce za su iya kare addinin ba wai da sa hannunsa ba, da musuluncin babu shi yanzu. Amma sawa'un da jihadin ko ba jihadin, da karantarwan ko ba karantarwan, Allah shi yake ɗaukar ragama kare kayansa. Yau ba wani kwamiti na musulmi da aka tattara da yake duba cewa wai bari mu kare Qur'ani dan kana canza shi, babu shi. Ba wani al'umma da suke da wannan kwamitin duk duniya. Bari mu zo mu san yadda za mu yi mu tare wa musulunci fada. Allah ke yaƙi. A to wani ya ce wai idan an taɓa Allah ko an taɓa manzo Allah, me yasa kuke zuwa kuke ɗaukan mataki? Ku bari Allah ya yaƙi da kansa ba. Me yasa kuke yanzu kuna faɗa, kuna wa Allah faɗa ne, kuna kara Allah ne? Kaga shi jahilcin shi inda ya kashi kenan. Kuma shi ma din yana yaƙi dan kara addininsa, ko baya yi? Dan yaƙoƙin da Kiristoci suka yi duniya wajen yaƙa musulunci suka kikkifar da dauloli da yawa. Ka kalli ƙasar Spain a yau. To su ma yanzu sun ma Allah faɗa ne suka kafa daular su a Spain, wanda asali ƙasar Spain daula ce ta musulmi. Akwai babban masallaci da aka juya aka mai da shi coci yanzu haka. Babban masallaci ne a ƙasar Spain. To idan musulmi ya ce zai yaƙi da Allah, shi yake yaƙin, amma Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimas sawami. Allah yana amfani ne da mazaje sai kara addinin nasa. Kama Allah ya ga dama ba ma sai ya yi amfani da kowa ba zai kara addinin nasa, amma Allah ya ce walau sha Allahu lan tasara minhum, ko sai ce me, walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya ce da na ga dama da zan taimaki addinin ba tare da ku motsa ba ma, amma na yi haka ne don ku fito saboda in jarabce ku. A zo a gwabza wani ya shahada, a zo a gwabza a fahimci wani ya ɗaukaka ta hanyar nan, a gwabza duka munafincin wani ya bayyana. Duk Allah ya haka ne saboda ya jarabce mu, ba wai dan ba zai iya ba. In ya ga dama zai turo mala'ika a gama da duk wanda ya kafirci, amma Allah ya ce ba za a yi haka ba. Haka kenan suna so ne su toshe hasken Allah, amma Allah ya alƙawari zai cika haskensa. Yanzu kai duk duniya duk makaman ƙare dangi da kasan an tattala, mafi yawancin manufan tattala su akan musulmi ne. Duk inda kaga kafirai suna tattali, tattalin suke game da wasu, game da ƴan uwansu suke tattalin, game da wasu suke tattali, akan musulmi suke tattalinsa. Shi ko musulmi za ga ba wata tattali da yake, saboda shi yana da amincin cewa shi addininsa na zaman lafiya ne, yana da amincin ba zai takali kowa ba. Dama duk wanda kaga yana tanadan makami, me manufarsa? Dama can neman fada yake, saboda duk ran da aka tashi ramawa sai da zai tara kansa. Amma musulmi zaka samu duk inda yake, yau ka je ka duba su wa ke kera makamai a duniya, musulmi ne ko su?
Su waye cibiyar masu kera makamai na duniya yanzu? Eh? Amerika da Isra'ila. So kenan ko definition na ta'addanci ake so a yi, daga nan ma an ka tsaya ka gama. Ko kuwa? Dan yanzu duk wani makami da ka gani a hannun dan ta'adda yana kisa, sawa'u da sunan musulunci ko ba da sunan musulunci ba, a ina ya siyo shi? A wajensu. Ba wata ƙasa na musulmi yau da take da cibiyar kera makamai in ba su ba. Hatta musulmai ma za su yi makamin da za su kare garinsu a wajen su ke siya. To yanzu nan da a ce kaddara musulmi suke kera makamai a duniya, dan Allah me kake tsammanin? A hakan ma duk inda ka ji sunan musulmi a ce yan ta'adda ne. Shine zagin ƙarshe da kafiri zai maka, sai ce kai dan ta'adda ne. To zai jefe ka da ta'addanci ne saboda kasantowa sunan shi ne shi. Kafin kai magana sai ya suriya a takin ɗinka. Akwai abin da kuke kira da turanci, me kuke cewa? Yawwa, best way to defend is to attack. Su kansu suna da wannan karin magana a turanci. Idan kana so ka yi sauri ka kare kanka, sai ka fara attacking ɗin mutum. Kaga a nan kafi ya motsa ka riga ka gama sassabe shi. To su kansu suna da wannan ka'ida a turanci. To haka duk makaman da ka san na ƙare dangi da ake a yau, ko nukiliya da ake da su a yau, ƙasar musulmi nawa take da suke da shi? Ƙasar musulmi yanzu baya wuce ƙasa ɗaya ma, ita ce Pakistan. Iran ne dai ake da ta baba tana da shi ko ba ta da shi, ana waye-waye. Amma yanzu lissafa min ƙasashe nawa suke da nukiliya wanda ba na musulmi ba ne. Kenan idan za ka yi definition na ta'addanci, ko a iya nan idan za ka gama definition ɗin, ka gama ko ba gama ba? Ka gama. To duk wayannan makaman akan wa ake so a karar da su? To saboda haka duk wani musulmi da kaga yayi ta'addanci, in ma ko dai rigar musulunci ya sa ko kuma wanda bai fahimci musuluncin ba. Amma musulunci kwata-kwata ba ta'addanci ba ne. Amma ba za ka fahimci haka ba sai ka zo ka karanci musuluncin. Ka daina amfani da media. Ya amfani da abin da ka karanta ba media ba. Domin da media yanzu ake yaƙa musulunci sosai, ake juya kwakwalen mutane. To sai sa Allah ya ce to wallahu mutimmu nurihi, Allah zai cika haskensa ko da kafirai ba sa so, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ki, shi kuma Allah ya da alƙawari wallahi musuluncin su ya kewaye duniya baki ɗaya. Kuma gashin musuluncin ake atakin kullum, amma ka gaya min wace addini ne ke ci kamar wutan daji? Ba musuluncin ba? Shi ɗin da ake atakin, wani addini ne ya fi samun karɓuwa a duk duniya? Amsa, ko kana so ko baka so, ko kana kuka ko kana dariya, musulunci ne. An bayanci abin da kyau? Musulunci ba inda bai shiga ba yanzu. Musulunta ake ko da yaushe. Yanzu ga watan Ramadana an shigo ba, to za ga adadin mutanen da za su musulunta saboda albarkan wannan wata. Wanda yake nuna maka cewa sara da sassaƙa baya hanawa gamji tuhu. Yau da mutanen nan abin da suke faɗi kan musulunci zai rusa musulunci, da yau ba labarin musulunci ko kaɗan a duniya. Ta amma duk abin da suke faɗa su kansa sun san ƙarya ne, sun shaida cewa ƙarya suke yi, amma suna faɗa ne a ransu don su ji daɗi kawai. Wani ya mun test yake cewa wai kun ce ku ba yan ta'adda ne, me yasa kuka kashe Deborah a Sokoto? Na ce mun kashe ta ne saboda ta zagi manzo Allah. To yanzu ko a addinin ku kisa yanzu ba matsala? Na ce ko a addinin ku tsokana ba matsala? Ko ba haka ba? Amsa da bai bani ba kenan. Na ce ko a addinin ku in an tsokana mutum ka zo ka zagi, kaga musulmi shi abu biyu red line ne zuwa uku. Red line ne, duk abin da zaka wa musulmi zai ƙyale ka, amma kar ka taba abubuwa uku. Na farko, kaka zagi Allah. Na biyu, kaka zagi manzo Allah. Na uku, kaka kona alkur'ani. Wa'annan abubuwan red line ne na musulmi. Idan kana so musulmi ya fita a hayyacinsa, sai bayan ya gama maka duk abin da zai maka sannan hankalinsa ya dawo, to ka taba annabi. Na ce to shekaru da yawa da ta zauna a Sokoto ya taba ta, amma da ta taba wa hatta su son su kiristoci suka ce in zaka zauna a yankin musulmi ka kiyaye abubuwa uku: Ka kiyaye taɓa Allahnsu, ka kiyaye taɓa Qur'aninsu da annabinsu. In ka ce za ka taɓa wannan, to ba za ka yi rayuwa wajen ba. Kuma ka je ka duba duk inda ake haka ake. To abinda wasu ka ba sa ganewa kenan. Shi yanzu idan ya ce an yi kisa saboda an zagi annabi, to mu ji ba daidai ba ne. Shi wanda ya zagan ya yi daidai? Kaga na farko tuhumar akan wanda ya fara ne, albadi azlam, wanda ya fara shi ne dama mai azzalimi. Domin wanda ya ɗau mataki da ba a yi ba, shi ma da bai ba. Kenan magani da za a zauna lafiya shine karkai attacking mu addinin mutum usuli ya hana mu dama. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan. Allah ce kar ku fara ku zagi Allahn wasu. Duk da Allahn su ƙarya ne, amma Allah ce kar ku zage su. Idan kuka yi ko in suka tashi ramawa, sai su rama akan wane ne yafi daraja a cikin abubuwa, sai su rama akan Allahn ku ko kuma akan annabin ku. Sai Allah ce kar ku yi, kar ku zage su. To kaga mutum farko ma addini ya hana mu neman tsokana, kai kuma addinin ka ya baka dama ka nemi tsokana. To yanzu ya za a yi, wa ke son zaman lafiya wa baya son zaman lafiya? An fahimci abin da kyau? Shekara da yawa da dama za ka zauna, wanda za ga ya zo arewacin Najeriya ya zauna, zai gaya maka cewa ya shekara 10 ba wanda ya taɓa mai ko kallon banza a matsayinsa na wanda ba musulmi ba. Me yasa? Saboda ya zo yana ta harkokinsa, bai taɓa addini ba. Amma daga ran da ka taɓa addinin musulmi, to ranan ka tabbatar da zaman lafiya ka yi bai bai da ita. Kuma gwamnati ba ta yi control, ko na Amerika ne ba ta yi controlling. Ko na Amerika ne ƙarshe kenan ko wala ba ta yi controlling. Shi yasa ko a Amerika baka yi saka zagi annabi ba. A Faransa ma an zaga ba a sha ba. Bari awa a Sokoto ko a Zamfara ko a Kebbi ko a ko ina ne. Daga ran da ka zagi annabi, to daga ranan ka yi bye bye da zaman lafiya, haka koma ga Allah. Sai dai ka ta wasan buya da mutane. Saboda duk wa'azin da za a mutane kar su ɗauki doka a hannu, wallahi sai sun ɗauka. Wallahi ba a control musulmi akan wannan. To shi yasa akwai zaman lafiya, kamar yadda ƙasa ta ba da dama kowa ya addininsa, kar kowa ya takali kowa. To kawai kowa ya kiyaye alfarman kowa ko? Za ga ba a taɓa samun ba a tarihi a ce yau ga musulmi ya ɗau Bible ya yaga. Babu. Ko kuma yau ga musulmi ya zo yana ta zagin Jesus. Asali zai ce maka shi Jesus ma nashi ne. To kaga yanzu wannan ko definition na zaman lafiya aka maka wannan, in aka kama wannan ya isa ka gane cewa this is religion of peace. Addinin musulunci shine addinin zaman lafiya. Saboda ba a taɓa sa musulmi ya yaga Bible ba ko ya zagi Annabi Isa. Amma idan na ce ka lissafa Kiristoci ko Yahudawa da suka zagi Annabi ba adadi, ko suka yaga Alkur'ani bawa, to daga nan sai ka gane wacce ce addinin zaman lafiya, wanne ne ba na zaman lafiya ba. Daga nan kawai za ka gane ba tare da kai wani jawabi, dogon jawabi ba. So wannan shine wallahi Allah sai ce walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Lokaci yayi. Yau dai karatun minti 30 muka yi kenan. Ƙara aya ɗaya. Eh, ƙara aya ɗaya sai mu cike da shi. Bismillah.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Ubangiji Allah ta'ala yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Ubangiji shine wanda ya aiko manzansa bil huda da shiriya, wa dinil haqq, da kuma addini na gaskiya. Menene manufar turo da addinin gaskiya? Shine li yuzhirahu ala addini kulli. Domin Allah ya ɗora wannan addini na gaskiya akan kowane irin addini da ba na gaskiya ba, ya galaba a kansa. Walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so, sai musulunci yayi galaba. So wannan galaba ko da makami ne, wannan galaba ko da ƙarfin hujja ne.
Duka musulunci yana da galaba akan dukkan wani addini wanda ba nashi ba. To saboda haka duk addinai a duniya musulunci yayi galaba ko bai ba? Yayi galaba. Saboda misali, ko misali ne zaka bayar, wani addini mutane suka fi shiga shine menene? Musulunci. To ko a nan musulunci yayi galaba. Dama alƙawarin da Allah ya cewa zai daga addinin ya dora ta akan addinai, to ya tabbata duk duniya musulunci shike saman addinai. Da haka idan aka ce maka the most fastest growth, menene ake cewa ne, religion, to za ka ga an kawo musulunci shine a sahun farko. A Najeriya wani addini aka fi shiga? Musulunci shine aka fi shiga. Idan ka koma a yankin Turawan ma, wani addini ne aka fi zuwa ana shiganta? Shine me? Addinin musulunci. To sai dai suka gansu da propagandas, kaji sun ce maka wani ya bar musulunci ya dawo kiristanci. An ce ina yake, sai mu ce mun ɓoye shi ne saboda kako kashe shi. Amma dai a ɓoye ya zo ya kafirta, a ɓoye ya zama kirista. To kai da Najeriya ta baka dama kai addinin ka, to me yasa zaka ɓoye? Kawai ka fito ka bayyana kai kirista ne, wa zai taba ka? Kana da dama a constitution, idan har ka balaga ka kai shekara 18, ka zaɓi addinin da kake so, ko ba ka ba ne a dokar? To me yasa zaka ɓoye shi wai saboda ka kashe shi? Wa kada magana aka kashe ba wannan da kashe. Saboda da a tsarin musulunci, dokan musulunci ne ake kuma a garin musulmi, to ba ka yi wannan ba. Wannan haka yake a musulunci kam. Wanda ya bar musulunci hukuncinsa hukuncin radda ne, za a mai wa'azin bai dawo ba, kuma ba dalili akai za a kashe shi. Kuma wannan ba takura mashi aka yi kace shiga ba, fita ya ce zai sadda zai shigo, ba wanda ya ce ya shiga dole. Amma yanzu me yasa zai mana wasa da addini? Kaga idan ka ji labarin kisa ba za ka mana wasa da addini. Za ka shigo tun farko, ka shigo wa ka shigo da gaskiyanka, saboda in ka shigo in za ka fita kisa ne. Mu ba ma ɓoye wannan shari'ar, ba ma ɓoyewa. Wai dan saboda na taba jin wani interview suka yi da wani malami a Amerika ne nake gani. Sai ya zo da bai kyamarar shi da komai, an zo ana ɗaukar bidiyo, sai ke cewa, menene kake tsammani idan na ce zan musulunta amma daga baya addinin kuma bai ban ba, ina son fita? Amma shi limamin fa da aka bata tambaya is very wise man. A ya fahimci da yake so ya tafi. Sai ya ce ni na da tattaunawa a waya. Sai ya ce masa ka fara shigowan tukunna, sannan sai mu tattauna wannan matsalar daga baya. Sai ce a'a, shi ne so yake dai a mai jawabi in ya canza ra'ayi. In ya canza ra'ayi yanzu zai shigo musulunci, gobe kuma yana da ra'ayin zai fita. Shi so yake kawai a faɗa a bidiyo to kisa ne. Shi kuma malamin sai ya ƙi yadda ya faɗa, duk da ai so yake a ji ya faɗa, a ji a juye magana, ko ba haka ba? To shi yasa ba komai ne wani lokaci ake bayyana shi miraran kawai a fili ba, ana duba wani irin lokaci ne da yanayi ne zaka bayyana magana ko da gaskiya ce. To mutumin malamin sai ya ce masa a kawai dai ka musulunta, in ka musulunta wannan jawabi bai daga baya. Almuhimmi shi ne musulunta. Eh, to ni kuma in ni da shi sai ce to ai ba ma za ka yi burin fitan ba ma in ka shiga da gaske. Kawai ka shigo, in dai da gaske ne za ka shiga, ka ji a ran musuluncin ya maka, kar ma ka yi wannan question din, in ka shiga ba za ka fita ba. Ita ce kawai amsar. To sai aka ce to ya ce mishi to yanzu zaka musulunta ne? Ce a bari zai je ƙara nazari tukunna, duk da dai sa amsar da yake buƙata ba a bashi ba, shi so yake kawai a ji an ce kisa ne. Daga nan kawai sai ya je yada. Ce to kun gani abin da muke gaya muku dama, addinin takura ne, addinin dole ne. Addinin musulunci ba dole a sadda aka maka wa'azi, amma idan ka shigo da ra'ayinka to kuma ba za ka yi mana wasa da addini ba. In ka shigo dole kawai ka ci gaba da zama. Wannan ita ce tsarin musulunci. Sai sa ya ce domin ya ɗora musulunci akan kowane addini,